Wanda ya kama wannan lokaci mai tarin albarka bayan sallar la'asar a wannan maraice na ranar Alhamis da ranar 16 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1446, ai da 47, wanda ta daidai da ranar 5 ga watan 3 miladiya 2026, domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na Masjidul Muhajirin wal Ansar da ke cikin wannan gari na Doguwa, a ƙaramar hukumar Doguwa, jihar Kano. Idan masu saurare ba su manta ba, mun tsaya kan aya ta nawa ne? Mata 80 da amina ai ba zai nuna ƙarshe na. Mun tsaya kan aya ta 87 ko da 8 ko za mu tashi kan aya ta 89. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون.
Ubangiji ya ce allazina kafaru, waɗanda suka kafirta, wa saddu an sabilillah, suka kange kansu daga bin hanyar Allah, ko suka kange waɗansu mutane daga bin hanyar Allah. Allah ya ce zidnahum azaban, za mu ƙara musu azaba, fauƙal azabi, sama da irin azabar da za a yi musu, bima kanu yufsidun, saboda abin da suka kasance suna yi na barna. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala a wannan aya yana nuna mana kafirai suna da ɗabi'a guda biyu: in ma dai su hana kansu bin tafarkin Allah da bin tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma su kange waɗansu. Da haka waɗansu suka ce sadda yana zuwa da fi'ili ne lazim, waɗansu suka ce kuma muta'addi ne. Idan aka ce lazim, shine wanda baya bayarwa zuwa ga maf'ulun bihi, an gane ko? Sannan kuma wanda suka ce kuma a sadda yana iya zuwa muta'addi ne ila maf'ulun, to shine Allah subhanahu wata'ala duk yayi bayani duka biyun gaba ɗaya yana iya ɗauka, yana iya ɗaukar lazim, yana iya ɗaukar kuma a wanda zai zama muta'addi ila maf'ul. Kaga gurin da Allah ya ce wasaddukum an sabilil ko anil masjidil haram, kaga wasaddukum anil masjidil haram, wasaddu, kaga an samu fa'ili da kuma me fi'ilin, kum ɗin kuma sai ta zama maf'ulan bihi ne, an gane aiko? Kaga yayi ta'addi ila maf'ul kenan, amma yana tsayawa kuma a lazim. To da haka amma nan ya zo ne da ma'anar wato abin da yake muta'addi ne, amma sai aka share mai maf'ulan bihi din, sai ce wasaddu, suka kange mutane. Kaga ba faɗa annasu ɗin ba kenan. Suka kange mutane an sabilillah, daga hanyar Allah. Sai Allah ya ce zidnahum azaban, sai muka ƙara musu azaba. Me yasa aka ƙara musu azaba? Saboda liyahmilu awzarahum kamilatan wa min awzaril ladina yudillunahum bighairi ilmin. Sun batar da waɗansu mutane ba tare da ilimi ba, shi yasa Allah sai ƙara musu azabar. Liyahmilu awzarahum kamilatan din kenan. Kaga sun ɗauki laifinsu, sannan aka ƙara musu da wata azabar ta waɗanda suka batar da su ba tare da ilimi ba. Da haka sai Allah ya ce bima kanu yufsidun, saboda abin da suka kasance suna yi na barna. Domin barna shine hana mutane addini ma, wannan barna ce. Ka kange mutane, ka hana su bin addinin Allah, wannan yana daga cikin barna. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna suna da azaba guda biyu: azabar kafircinsu, wa azaban ala saddihimun nasu an ittiba'il haqq, da kuma azabar kange mutane da suke kansu bi gaskiya, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa hum yanhauna anhu wa yan'auna.
وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن
Na'am, Allah ya ce wa hum yanhauna an. Su a nan gurin kaga yanhaunan nasa, suna hana mutane an ittiba'ihi, akan bin Annabi Muhammad ko bin addinin Musulunci. Sannan wa yan'auna an, su ma kuma ba sa bin addinin Allah ɗin, sai su ƙi. An gane ko? Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana bayan sun ƙi kuma sai su zo su sa kuma a waɗansu su ma su ƙi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin wancan aya da muka karanta. Sai Allah ya ce mi.
ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم.
Na'am.
وجئنا بك شهيدا على هؤلاء.
Na'am.
ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Ubangiji ya ce wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan, a ranar da za mu aika wa kowace al'umma da mai ba da shaida a kanta, wato manzan da aka tura mata zai ba da shaida a kanta. Wannan mun gabatar da bayani akan irin makamancin wannan aya. An gane ko? Sai Allah ya ce waje ina bika shahidan ala ha'ula'i. Idan wannan mai shaidar ya zo ya ba da shaida ga al'ummarsa, to Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu zo da kai kana ba da shaida akan wannan ko akan wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin wannan al'ummar za mu ba da shaida ga al'ummomin da suka gabata, sannan manzon Allah zai ba da shaida a kanmu, kamar yadda Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nas wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida. Allah ya ce dan haka ne muka sanya ku al'umma masu adalci, dan ku zama shaida ga al'ummomi da suka gabata, sannan manzon Allah ya zama muku shaida a kanku. To kaga a nan gurin Allah ya nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallama zai zama shaida akan sauran al'ummomi gaba ɗaya, domin shi zai ba da shaida akan abin da muka ba da shaida. Sai Allah ya ce wa nazzalna alaikal kitaba, muka saukar maka da littafi, shine Alqur'ani. Allah ya ce tibyanan likulli shay. Alqur'ani yana bayanin dukkan wani abu da kuka sani. Duk abin da ka sani a rayuwa, Alqur'ani yana bayaninsa. Ana fahimta? To shi yasa da wannan ayar waɗansu daga cikin 'yan ƙalaƙato da kuma 'yan tatsine da wanda ake kiransu da suna ƙur'anin suke kafa hujja cewar ba ruwanka da wani hadithi. Wannan ayar ta ce ai an saukar maka da Alƙur'ani tibyanan likulli shay, yayi bayanin dukkanin komai. Wannan aya kuma haka take, Allah yayi bayanin komai, ba abin da Allah bai yi bayanin sa ba. Hatta bin manzon Allah yana cikin ina? Yana cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala shi ya ba da umarni akan cewar ayi me? Ai wa manzon Allah da'a. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cewar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam duk abin da ya faɗa gaskiya ne, wahayi ne daga Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun.
وما ينطق عن الهوى.
Na'am.
إن هو إلا وحي يوحى.
Kaga Allah yana nuna mana duk abin da manzon Allah zai faɗa, to kaga wahayi ne daga Allah. Wahayi ne daga Allah, baya faɗin san ran shi. To sannan kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma atakumur rasulu fakudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da shi a matsayin addini, ya yi muku bayaninsa, to Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku karɓi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da shi, ku yi aiki da shi. Wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da manzon Allah ya hana ku kuma ku hannu. Na fata an gane. Kaga kenan Allah ya ba da umarni a cikin Alƙur'ani cewar za a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin umarninsa ko hanan shi. Duk abin da Annabi ya hana mu za mu hana, duk abin da ya umarce mu za mu yi. Ashe kenan ya nuna mana za a bi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani. Da haka duk abin da manzon Allah ya yi a aiki, ya ce wannan shine fasaran aya kaza, to ku aikata wannan aikin. Duk abin da manzon Allah ya ce wannan abun ba daidai ba ne, to.
To haka za ku bar wannan abin, saboda me? In kuka yi kun saba wa Allah, domin Allah ne ya ce in ya hana mu mu hannu. Na fata an fahimta. So da haka masu irin waɗannan za ga suna sukar hadisan manzon Allah, amma manufarsu, kamar yadda na bayani kwanakin baya, manufarsu rusa addinin musulunci ne. Manufarsu su rushe addinin musulunci. Dan in ka ce ba za ka yi amfani da hadisan manzon Allah ba, to ba ta yanda za a yi duk ibadojin da Allah ya ce a yi ka yi su. Yanzu bari in tambaye mu, yanzu ba Allah ya ce mu aikin haji ba? Allah ya ba da umarnin ai aikin haji, kuma ya wajabta shi ga mutane, duk ya faɗi wannan a cikin Alƙur'ani. To ya za mu yi aikin haji? Kuma a wacce shekarar za mu, kuma a wannan watan za mu? Ana fahimta? Kuma sau nawa ike zama wajibi akan ɗan adam? An gane ai. An tambayi manzon Allah da ya ce ku yi aikin haji, sai suka ce masa, a fi amina haza, a wannan shekara kake nufi mi aikin haji ya Rasulallah, ko kuwa har abada? Annabi ya shiru ya rabu da su, bai ba da amsa ba. I ƙara maimaitawa, i ƙyale su. Sai da ya gama ya ce, da na ce e ko har abada ne, da ta zama muku wajibi duk shekarar duniya mutum sai ya je aikin haji. Amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa ban amsa muku na ba da amsa ba. Don haka aikin haji yana zama wajibi ne sau ɗaya a me? A shekara. Kuna fahimta? In ya ƙaru a na biyu, to kaga wannan sunna ce. To sannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Aikin hajji sa ana yi ne a waɗansu watanni sanannu. To waɗanne watanni ne ashhurun ma'lumat? Sai ka tambayi ɗan ƙalaƙato da wanda ice yana bin Ƙur'ani zalla babu hadisin manzon Allah, da wanda ya ce shi ɗan tatsine ne, ɗan tsinanne misali, Allah ya kiyaye. Kuna fahimta ai? To irin wanda ya faɗi wannan maganar, sai ka tambaye shi, shin wannan watanni ne ashhurun ma'lumat? Ya baka ayar da ta nuna ga watannin. An gane aiko? Idan ya kasa faɗa, sai ka ce to kawai wannan watanni ne, ka gaya mana da Allah. Sannan da Allah ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'lumat, a ina ne ayyamin ma'lumat? A ina ne ayyamin ma'dudat? Waɗanne ne su? Wanne kwanaki ne? Ana ganewa ko? So don haka a cikin irin wannan dole ne za mu binciki irin waɗannan mutanen su yi bayani. In suka kasa yin bayani, to mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana bayaninsu, ya gaya mana waɗannan watanni ashhurun ma'lumat, kamar yadda Allah yake cewa a cikin watannin shekara, ya ce watanni ne guda 12, sai ce minha arba'atu hurum.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Na'am. Na'am.
ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم فقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
To kun ga Allah da ya ce inna iddatu shuhuri inda Allah 12 shaharan, watanni guda 12 ne, sai ce minha arba'atu hurum, a cikinsu akwai watanni guda huɗu masu alfarma. To masu irin wannan sai ka tambaye su wanne ne guda hudun nan masu alfarma? Wanda ice ba za a yi amfani da hadisin annabi ba, to ina za mu gano su? Ana fahimta? Idan ya ce maka a'a, wata kaza da wata kaza ne, ya ce to kawo aya da ta lissafo su a jere ta ce su ne arba'atu hurum. Akwai su? Babu. Duk ƙur'ani Allah ba za ka samu ba. Amma hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga annabi a ranar da aka yi sallar idi, ran da i hajjin bankwana, sai yake cewa da sahabbai, inna dahara qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard. Sai yake cewa zamani ya kewayo kamar yadda Allah ya halicci sammai da ƙasai. Sai yake cewa ash-shahru as-sana, shekara tana da watanni nawa? 12, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce min ha arba'atu hurum, akwai watanni huɗu guda huɗu masu alfarma. Sai ce thalathun mutawaliyat, Guda uku a jere suke. Ana fahimta? Annabi ya ce guda ukun a jere suke. Ya ce na ɗaya Zulqa'ada, a Zulhijja, Almuharram. Kaga guda uku na a jere suke ko ba a jere ba? Sai ya ce na ɗayan kuma na hudun, sai ya ce wa Rajabu Mudirin allazi baina Jimada wa Sha'ban. Sai watan kuma Rajab wanda yake tsakanin Jimadal Ula da me kuma da Sha'ban. Ya ce to wannan Rajab na Mudir, na kabilar Mudir kenan. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi watannin nan guda huɗu. Kaga sannan annabi ya bayyana mana waɗannan watanni guda huɗu, yanzu mun san su masu alfarma. Don haka kenan hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Allah yake cewa tibyanan likulli shay, Qur'ani ya zama shiryuwa ne kuma bayani ne akan dukkan komai. Tabbas bayani ne akan dukkan komai, bai rage komai ba. Kamar yadda Allah ya faɗa, ma farratna fil kitabi min shay, ko ba abin da ba mu yi bayanin sa ba, ba abin da muka yi sakaci muka kasa yin bayanin sa a cikin littafin Allah. Alqur'ani yayi bayani. Don haka bin manzon Allah din ma yana cikin Alqur'ani. Ashe jahilci ne yake ɗiban mutane da rashin karatu da kuma san in ba jahilcin ba, waɗansu suna so ne su rikita al'umma. Ana fahimta aiko? Su rikita al'umma, su ruɗa musu addininsu. In aka ce ba za ka yi amfani da hadisan manzon Allah ba, jama'a, bayan hajji da azumi da cinikayya da auratayya da muke, diya za mu yi mu gudanar da su? Ya za mu yi mu gudanar da su? An fahimta ko? Ya za mu yi mu gudanar da su? Kaga sai mun yi su yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. To wannan kuma tibyanan likulli shay, malamai na zamani da kuma waɗansu daga cikin malaman suka ce abin da ake nufi likulli shay'in, kowanne abu da ka sani Alqur'ani yayi bayanin. Suka ce hatta sana'a da zaka yi Allah ya bayanin. Kafinta zaka ga cewar an riga kai, Annabi Nuhu shi ya fara yin kafinta, ko ba haka ba? Annabi Nuhu ya yi kafinta, kuma Allah ya nuna masa yadda zai haɗa jirgi. Allah ya ce wasu na ilfulka, ka je ka haɗa jirgin. Da ya zo haɗa jirgin, sai Allah Maɗaukakin sarki ya nuna masa da me zai yi. Ya samo kusa, ya samo katako, ya buga, sannan ya tada jirgi. Da Allah, yanzu wannan kafintiri a yaushe aka fara shi? Yau ne ko tun dama dama akwai shi? Suka shi abu wannan ginin har sai in tashin Allah Maɗaukakin sarki ya ce masa ka samu taɓo laka, ka yi sura tsuntsu, sannan ka hura masa iska. Idan ka hura iskar, ya kunu tsairan bi izinillah, zai zama ya tashi da izinin Allah. Annabi Isa kuma ya haɗa, ya hura, ya tafi. Suka ce to idan ka dubi jirgi, da kumfar kas da sauran abubuwa ake haɗawa a yi jirgi, kuma ba yanda za a yi jirgi ya tashi sai an bashi iska. Suka ce ashe kenan dama can Allah ya riga ya yi bayanin su. Ashe tibyanan likulli shay, kowanne abu da ka sani, hatta sana'o'i duka Allah ya bayanin su. Su Allah ya bayanin su mutanen yin su ranar yaushe? Ranar Asabar. Allah ya ce kasi su. Kaga duk an yi bayanin kowace irin sana'a, sai dai wanda isa sani ya sani, wanda ya jahilta ya jahilta. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Da haka Qur'ani ya zama tibyanan likulli shay wa hudan, kuma Alqur'ani shiriwa ne, wa rahmatan, kuma sannan Alqur'ani rahama ce ga wannan al'umma gaba ɗaya, wa bushra lil muslimin, kuma bushara ce ga al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah maɗaukakin
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Na'am. Ubangiji ya ce inna Allah ya amuru bil adli, lalle Allah maɗaukakin sarki yana yin umarni da adalci, wal ihsan, da kuma kyautatawa, wa ita'i dhil qurba, da bawa makusanta haƙƙinsu. To a nan gurin idan muka kalli abu uku kenan Allah ya yi umarni akai. Allah ya yi umarni da adalci. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a addul amanati ila ahliha wa idha hakamtum.
إن الله يأمركم أن تعدوا الأمانات إلى أهلها.
Na'am.
وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
To kaga a nan gurin Allah ya umarni an tahkumu bil adl, ku yi hukunci da adalci.
Sannan wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
Na'am.
اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Kaga Allah ya ce i'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, yin adalci shine ya fi kusa da tsoron Allah. Wato kenan duk abin da zaka kai adalci, ko da kuna da adawa tsakaninka da wani mutum, to kar wannan adawar ta sa ba za ka yi masa adalci ba. Abin da yayi na daidai ka faɗi yayi daidai, abin da yayi na kuskure ka faɗi yayi kuskure. To kaga Allah yayi umarni da yin adalci. Ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani sun nuna mana haka. Sannan kuma yayi umarni da mai bil ihsan. Allah ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. To kaga Allah subhanahu wata'ala ya ba da umarni a yi kyautatawa. Kyautatawa ta zo kashi biyu: akwai kyautatawa tsakanin bawa da Ubangiji, akwai kyautatawa tsakanin bawa da halittar Allah. Kyautatawa tsakanin bawa da Ubangiji shine bawa ya tsantsance ibada tsakaninsa da Allah, ya yi bautar Allah tamkar yana ganin Allah. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama an tambaye ma huwal ihsan, sai ce an ta'budallaha ka annaka tara, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Al ihsan ila al khalq, kyautatawa mutane kuma shine Allah madaukakin sarki yayi bayanin sa. Allah da ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawa.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Na'am. To su waye almuttaqin?
الذين ينفقون في السراء والضراء
Na'am.
والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
To kaga ihsani ilal khalq, Allah madaukakin sarki da ya ce ya tanaji aljanna lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, sai kamar an tambayi Allah su waye, sai ya ce allazina yunfiquna fis sarra'i, su ne suke ciyarwa a lokacin wadata, wadarra, suna cikin tsanani da kunci da larura, a haka za su ɗauki dukiyarsu su ciyar. An gane ko? Wadarra'i wal kadhimin al gaiza, ga haɗiye fushi, wal afina anin nas, ga yafiya ga mutane. Sai Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. To kaga ihsani shine kyautatawa al'umma. To wannan yana daga cikin irin abin da Allah madaukakin sarki yayi umarni. Sannan kuma Allah ya ce wa ita idil qurba, ku ba wa makwabta, yan uwa na kusa haƙƙinsu. Kaga da Allah ya ce wa abudullah wala tushriku bihi shay'a, ya ce wa bil walidaini.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Na'am. To kun ga a nan aya ta a wannan ayar Allah bayan ya ce haƙƙin Allah shine ku bauta masa, kar ku haɗa shi da kowa. Sai ce wa bil walidaini ihsanan, iyaye ai me kenan? A kyautata musu. Yace wa bidhil qurba, sai ƴan uwa makusanta. To ayoyi da yawa duka sun yi magana akan bawa makusanta haƙƙi. Wannan aya ta ambata mana wato abubuwa guda uku: Allah ya umarni da adalci da ihsani, sannan kuma da bawa ƴan uwa na kusa haƙƙinsu. Sai Allah ya ce wa yanha anil fashai wal munkari wal baghi. Kaga abu uku kuma Allah ya hana alfasha. To alfasha suka ce su ne dukkan dangin abin da ya shafi zinace-zinace, luwaɗi da sauran makamantansu. Sannan suka ce da kuma alkalamul fahish da alkalamul qabih, da maganganu irin na baze, irin rashin kunya ɗin nan, fitsara, duka waɗannan alfasha ne. A ji mutum kawai yana sakin baki yana faɗin maganganu irin na batsa, wannan ma alfasha ne. Sannan suka ce da irin rashin kunya, mutum ya ce idansa a buɗe yake, duk abin da ya ga dama zai faɗa a gaban kowa, to wannan kaga shi ma alfasha ne. Allah Maɗaukakin sarki ya hana alfasha dukkan wacce iri, ma zahara min hawa ma batan, da wanda ta bayyana da wanda ta ɓuya. Allah subhanahu wata'ala ya hana alfasha.
Sannan sai ya ce wal munkar, Allah ya hana dukkan wani abin kyama, duk abin da zai zama abin kyama ne a cikin al'umma, ai abin da bai dace da urfin nasu ba, duk abin da bai dace da al'adar mutane ba, wannan mutane za su kyamace shi, to wannan abin kawai a bashi. Kuna fahimta aiko? Wannan Allah subhanahu wata'ala ya hana. Sannan wal baghi, Allah ya hana kuma albagayu. Albagayu shine zalunci, shine ka ƙetare haƙƙin Allah kuma ka ƙetare haƙƙin ɗan adam. Kaga kayi abu biyu. Na ɗaya, ka saba wa Allah da ka je ka ci haƙƙin ɗan adam ɗin. Ƙwace yana daga cikin albagayu. Ana fahimta aiko? Sata tana cikin albagayu. Don haka duk irin waɗannan Allah subhanahu wata'ala ya hana su a cikin littafinsa, a cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da mu akan zina, sai ya ce wala taqrabu zina innahu
ولا تقربوا الزنا.
Na'am.
إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Innahu kana fahishatan. Ba makatan a wurin ko akwai alama? Na a wajen cin dukiyar maraya ne.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Na'am, arama aya cikin suratul Isra'i ta ɗauke ka kenan. Na'am, Allah maɗaukakin sarki ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci me kenan? Zina. Allah ya ce innahu kana fahishatan, domin zina mai alfasha ne. To kaga a maimako a ce kar ku yi zina, sai aka ce kusantar ta ma kar ku yi. Kaga kenan Allah ya hana alfashan. Sannan kaga luwaɗi da muka ce alfasha ne, Allah yake cewa innakum ta'tunal fahishata ma sabaqakum biha.
إنكم لتأتون الفاحشة وأن
Ma sabaqakum biha ahadun.
أتأتون الفاحشة ما
Na'am, to shikenan yayi. Dan haka Allah da ya gaya mana fahishatan ne, menene ita? Alfasha ce. Ma sabaqakum biha, ba wani dan adam a duniya da irigaye ku aikata wannan. Kaga an kira ta da suna alfasha. To dan haka duk abin da yake alfasha ne, Allah Maɗaukakin sarki ya hana shi, da wanda i bayyana da wanda ya ɓuya. To da haka nan ma kun ga abu uku da Allah ya hana, mun yi magana ɗaya. Almunkar muka ce shine abin da aka ƙi, duk abin da zai zamanto abin ƙi ne a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, kowanne irin laifi yana cikin munkar. Kuna fahimta ko? Domin abin kyama ne, Allah baya son shi. Sannan albagayu, Allah ya hana mene? Albagai shine zalunci. Allah ya hana zalunci. Duk wanda yake zalunci ƙarshensa ba zai kyau ba. Sannan sai Allah ya ce ya'idukum, Allah ya nemi muku wa'azi ne, la'allakum tadhakkarun, ko kwa tuna ku ba abin da Allah madaukakin sarki ya zo muku da shi. Allah ya ce me?
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم.
Na'am.
ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa aufu bi ahadillahi, haka ne? Ita ce ayar ko? Wa aufu bi ahadillahi, ku cika alkawarin Allah da kuka yi masa cewar za ku bauta wa Allah shi shi kadai. Idza ahadtum, in dai har kun yi alkawarin to ku cika alkawarin Allah. Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, kar ku yadda ku warware rantsuwa bayan kun karfafi wannan rantsuwar. Wa qad ja'altumullaha alaikum kafila, haƙiƙa kun sanya Allah ya zama shine fa wakilinku. Kaga idan mutum ya ba da ya rantsuwa akan abu, to yana nufin fa cewar Allah shine shaida ta akan abu kaza. Allah ana ganewa? To wanda i rantse da Allah ya sa Allah ya zama masa shaida, to ya za a ka warware wannan rantsuwar da kai? Kaga bai kamata ka rantse ka ce kuma Allah ya zama matsayin shaidar ka kuma ka saba wannan alkawarin ba. Inna Allah, lallai Allah ya kasance ya'lamu, yana mai sanin abin da kuke ciki da kuma ma taf'aluna, abin da kuke aikatawa. To Allah madaukakin sarki a wannan aya ya mana umarni da cika alkawari. Idan aka ce ahadullah, malamai suka ce ahadu shine alkawarin da aka yi aka haɗa shi da me? Da cewar misali ka ce zan baka abu kaza. Kun gane aiko? Suka ce idan ka ce zan baka abu kaza, in ban baka ba ma zan kawo maka ko ka turo wanda zai zo ya karɓa maka. To kaga wannan shine ahadullahi, Alkawari ne mai ƙarfi, domin ka ce zan baka kaza, ko zan in ma baka zo ba ma zan kawo maka, ko kuma ka turo zan bashi. To wannan kaga alkawari ne da ya ƙarfi. Amma alwa'adu shine zan baka abu kaza kawai ne ya faɗa sai ni shiru. Malamai suka ce wannan shine alwa'adu. Amma al'ahadu to shine wanda ka ce zan yi maka kaza kuma zan turo a baka kaza ɗin. To kaga ka ƙarfafi maganar. Sannan suka ce shi kuma al'aiman, suka ce rantsuwa ce. To amma waɗansu malaman suka ce a'a, alkawari ne haɗe da rantsuwa. Sai kai alkawari ka ce zan baka, wallahi zan baka abu kaza gobe. To kaga ai abin nan yayi ƙarfi kuma ya huce kuma iya alkawari kaɗai, ga ka sa Allah ka yi rantsuwa, Allah ya zama shaida. To don haka sai suka ce Allah da yace wa aufu bi ahadillah, ku cika alkawarin da kuka yi wa Allah, ko ku yi alkawarin da kuka yi dan Allah. Ana fahimta? Kaga wannan alkawarin da kuka yi wa mutane ya shigo ciki. In aka ce ku cika alkawarin Allah, kun yi wa mutane alkawari, to kama alkawarin Allah ne. Don haka ku cika wannan alkawarin. Idza ahadtum, in har kun yi alkawarin to ku cika. Wala tanqudul ayman, kar ku warware rantsuwa bayan kun riga kun karfafi wannan abin da kuka yi alkawarin za ku bayar kuma ku warware ta. Wa qad ja'altumullaha alaikum wakila, haƙiƙa kun sanya Allah ya zama shine wakilin to na shaidar ku, kafilan kai, ma'ana Allah zai zama muku kafil, wato shine za'im kenan, zai zama muku kamar lauya ko shaida a game da abin da kuka yi. Da haka nan Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana wajibcin cika mene? Cika alkawari. An fahimta aiko? In kai alkawari ka cika. Saboda waɗansu ma sun ƙara suka ce akwai almithaq. Idan ka dubi malamai da suke ƙoƙarin bambance furuqul lugawiyya, suka ce da alwa'adu da al'ahadu da mithaq da aiman, suka ce duk waɗannan ababen suna nufin alkawari, amma kowanne da ma'anarsa kuma. Kaga wa'adu suka ce alkawarin da kai ba tare da kai ƙarfafa shi ba. Ahadu alkawarin da kai ka ƙarfafe shi da cewar zan biyo ka da abu kaza ɗin ma. Sannan shi kuma suka ce aiman, suka ce alkawari ne shi kuma da aka haɗa shi da me? Da rantsuwa. Sannan su kuma suka ce almithaq shi ma alkawari ne da ya kewaye komai aka dabaibaye shi, kamar mutumin da zai auri mace. Idan mutum ya zo auren mace, za a ce akwai sharaɗi kaza, akwai sharaɗi kaza, akwai sharaɗi kaza, akwai sharaɗi kaza. Kaga an kewaye abubuwa. Shi sa Allah ya ce wa akadna minkum mithaqan galizan. Kaga mithaq, kaga wani alƙawari ne mai ƙarfi wanda kamar an ɗaure ka da shi gaba ɗaya. To kar ku yi ƙoƙarin warwarewa, kar ka yi ƙoƙarin cin amana kowanne daga ciki. Da haka a nan gurin Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu da cika alƙawari, kada mu yadda mu warware. To wannan ayar za ta ci karo da ayar da take cewa wala taj'alullaha urdatan li aymanikum.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس.
Na'am. Wato nan Allah da ya ce kada ku riƙi Allah ya zama shine karan baranku da za ku san gindaya shi a tsakaninku da al'umma, dan kar ku yi abu na nagarta, kar ku yi ji tsoron Allah, ku yi abin da yake taƙawa, kuma sannan ku sulhunta tsakanin mutane. To misali irin wannan abin da Allah yake nufi, ɗan adam sai ya zo i maza i rantsuwa game da wani abu da za a yi, sai ce wallahi ba zan yi ba. To da an zo an ce a yi abu kaza, sai ce ai na riga na rantse na ce ba zan yi ba. Kuma gashi Allah subhanahu wata'ala ya ce me? Wa aufu bi ahadillahi idza ahadtum wala tanqudul aymana, kar ku warware rantsuwa ba da taukidiha, bayan ta yi ƙarfi. Sai ya zo maka da wannan. Da Allah wannan kuma ga wannan ayar ta ce kuma kar ku yadda ku dinga yin rantsuwa ku ce ba za ku yi aiki kaza ba, dan kar ku sulhunta mutane, dan kar ku zama masu takawa, dan kar ku yi aikin alkhairi, sai ku ce ko ai mun rantse da Allah ba za mu yi ba. Allah ya ce kar ku yadda ku yi haka. Da Allah ana gane? To a nan da wannan ayar da wancan akwai tifka da warwara ko babu? Babu. Menene a cikin wancan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi maganar idan kai rantsuwa za ka aikata abu mara kyau. Kuna fahimta aiko? Sai ka rantse za ka aikata abu mara kyau, Cewar ba zan yi wa wani abu kaza ba, to manzo Allah ya ce ka yi kafaran kai wannan aikin. Gwara ka warware ka yi kafaran kai wannan aikin. Don haka wancan ayar ai ta hana mu ne ma kar ku dinga fakewa da rantsewa da Allah ku ce ba za ku yi mai ba, ba za ku yi aikin alkhairi ba. Saboda haka sai kai aikin alkhairin, kai kafaran wannan rantsuwar. Sannan ga aikin alkhairi, misali aikin sabo kai, sai ka ce ba zan bari ba, wallahi ba zan bari ba. Sai kuma aka ce maka ka ji tsoron Allah ka bar wannan abu, ka ce to ai na rantse na ce ba zan bari ba. Da Allah yanzu sai a ci gaba, sai ka kawo wannan ayar ka ce ai Allah ya ce wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, bayan kayi rantsuwa kar ka warware sai kayi saban. Kun fahimta? To shine kar ku sanya Allah ya zama ya muku shamaki. Saboda haka nan ma sai ka yi kafara ka je ka fasa wannan saban. Ana fahimta aiko? Wannan duk wannan rantsuwar da ka yi ai an ce ka yi kafara, shikenan in ka yi kafaran ta isar maka. To sannan kuma suka ce can kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce zalika kafaratu aymanikum idza halabtum wa hafazu aymanakum. Allah ya ce ku kiyaye me rantsuwarku. To nan ma da Allah ya ce ku kiyaye rantsuwa, in kai rantsuwa to kar kai wasa da ita. To nan ma kenan in na rantse ba zan yi aikin abu ba, shi ma sai in kiyaye ta in ci gaba da tafiya a kai. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce wanda Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin, an gane ko, daga wannan wane ne yake da suna, no, na ma manta sunan shi, Allah dai ya sa an tuna. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la hilfa fil islam, an gane ko, wa ayyuma hilfun kana fil jahiliya. Ma'ana to kenan anan yana maganar wancan, ba wannan hadisin nake so na kawo ba. Yawwa, hadisin da nake so na kawo daga ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni wallahi, lallai ni na rantse da Allah, insha Allah, in Allah ya so, in ji manzon Allah ya ce la ahlifu ala yaminin, ba zan yi rantsuwa akan wata rantsuwa ba, fa ara gairaha khairan minha, sai na ga kuma sabanin abin da na rantse na ce ba zan yi ba, ga waninta ko zan yi, sai na ga abin da ya fi alkhairi sabanin wancan abin da na rantse. In ji manzo Allah ya ce illa ataitu allazi huwa khairun, sai na zo da wanda ya fi alkhairin, wa tahallaltuha, sai na je na yi kafaran wannan rantsuwar tawa. Ana fahimta aiko? Dan haka duk abin da manzo Allah ya rantse ya ce ba zan yi kaza ba, to in na ga abin da ya fi alkhairi sai na yi abin da ya fi alkhairin, daga baya ne kafaran wannan rantsuwar. An fahimta? Kamar ka ce ni da wani wallahi ba zan ƙara kula wani ba, sai ka rantse. To kuma sai aka ce za a yi muku sulhu, sai ka ce ai na rantse na ce ni ba zan yi mai ba, ba zan yi magana da shi ba. Sai a ce a'a, ka yi kafara ka ci gaba da magana da shi. Kamar yadda Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta yi rantsuwa game da ɗan ‘yar uwarta Abdullahi bin Zubair. Abdullahi bin Zubair yana gidan Nana Aisha. To wata rana sai tana yin sadaka, idan ba ta samu kuɗi ba sai ta ciyo rance ta yi sadaka, sannan daga baya sai ta samu ta biya. An gane ko? To aka ce mata me yasa ke cin rance ki sadaka? Ta ce to ai ta ji cewa duk wanda yake cin bashi Allah yana tare da shi, in dai ka ci da niyyar ka biya to Allah yana tare da kai har sai ka biya. Sai ta ce to don haka take ganin in bata samu ba za ta iya ciyo bashin kuma da niyyar za ta biya din dan ta biya. An gane ko? To da ta faɗa haka sai ta ce da shi a je a karɓo mata bashi, sai ba a samu ba. Da ta zo ta ce za ta sayar da gidanta, za ta sayar da wani gida da take da shi, sai ya ce wallahi ba za ta sayar ba, ya hana. Da ya je ya bi duk hanyar da za a bi kar a saya, ya bi ya hana. To shine da ta ji labari, shine da izo sai ta ce yanzu kai zan yi aikin alkhairi ka zama kana cikin manna illal khair, za ka hana ni ne alkhairi? Sai ta ce wallahi daga yau ba zan ƙara magana da kai ba har in bar duniya. Ta nuna mar fushi da ɓacin rai. To shine fa aka zo aka dinga sulhu, ana ta so a sulhunta su. Nana Aisha ta ce ta riga ta yi rantsuwa. Aka samu dattawa da manya suka zo suna ƙoƙarin sulhunta su. Daga ƙarshe suka ce Aisha, kin fi ƙarfin wannan abin, ki yi kafara ki ci gaba da kula wannan ɗan naki. To shine Aisha ta yi kafara kuma ta aje wancan rantsuwar, ta dawo ta ci gaba da magana da shi. Ina fata an gane. To kaga nan ka rantse ka ce ba zan sulhunta da wani ba, ka ce ai na riga na rantse. A'a, yi kafara a sulhunta ku, a ci gaba da magana da juna. Ana fahimta aiko? Shine wannan ma'anar A hadisin da yake magana akan wannan, manzo Allah ya ce zai yi kafara. Sannan sai manzo Allah a wata ruwa ya ce wa kaffartu an yamini, sai na yi kafara daga rantsuwata. Da haka wannan aya tana nuna mana cewar kar ku warware rantsuwa. To warwarewar to ita ce irin rantsuwar da kai ta aikin alkhairi. Na rantse da Allah zan yi abu kaza, to kar ka warware wannan rantsuwar, ka je ka aiwatar da aikin alkhairin. Ina fata an gane. Na rantse da Allah sai na raba wa mutane sadaka gobe, kuma kana da shi abin da za ka raba ɗin. Kuna fahimta? To kar ka warware wannan rantsuwar, kawai ka je ka cika, ka yi wannan abu. Kuna gane ai? Sai ka isar da wannan aikin. An fahimci maganar? Shi ne ake nufi kar a warware. Amma in ka rantse akan wani abu mara kyau, kuma sai aka ce ga abin da ya fi wannan kyau, to sai ka yi kafara ko ka ci gaba da abin nan, wannan ya halatta a warware. An fahimci wannan? Akwai malaman da suka ɗauki wannan ayar ba ma rantsuwa take magana ba, tana maganar alkawari ne. Irin misali, akwai alhilfu, ma'ana ni ne zan iya zama musulmi ne ni, wancan kuma kafiri ne, wannan kuma kafirai ne su ma, ga wani kuma ƙabilar su ma kuma kafirai ne. To ni sai na ɗaura alkawari da ƙabilar kaza, ni musulmi kenan, na ɗaura alkawari da su, na ce to kun gani ba zan yaƙe ku ba, ba za ku yaƙe ni ba, sannan kuma ni zan iya ma'amala da ku cikin kaza da sauransu. To shine idan zan yi yaƙi, zan tafi, za mu fita yaƙi, to wannan ƙabilar za ta iya zuwa ta taimaka mu. Kuna fahimta aiko? Ta taimake ni akan yaƙi na don na ci nasara. Su kuma waɗancan su ma kafirai suka yi abokantaka da waɗannan, sai suka zamanto su waɗannan su ne waɗanda za su dinga taimaka musu. Kun gane wannan maganar? Kamar yadda aka yi da Aus da Khazraj a garin Madina, waɗannan suna taimakawa musulmi, waɗannan suna taimakawa arna, tunda dukkaninsu a lokacin ba su riga sun zama musulmi ba, tunda musulunci bai shigo ba. Ana fahimta? Sai ai alkawari da su, za ku taimake mu, za ku ba mu sirrinsu, za ku yi mana kaza don mu ci nasara a kansu. To idan ka yi wannan alkawarin da su, to ana so ka riƙe musu wannan alkawarin, kar ka warware shi, kar ka warware shi. Kuna fahimta aiko? A ci gaba da wannan alkawarin. Haka suka ce kuma akwai irin alhilfu wanda mutum ne zai zo gari ana yaƙi, sai ya zo shi sai ya ce maka, wane dan Allah ka riƙe ni a matsayin kaza, domin ni ba zan cutar da ku ba, kuma ni ba na ma so ma yaƙin nan a yi shi, ka riƙe ni a gidanka kada musulmai su kashe ni. Kun fahimci maganar? To sai ka yi wannan alkawarin, ka ɗauko shi ka riƙe shi a matsayin kafirin amana, ka ba shi kariya, ka zaunar da shi a gidanka, ya zauna ba a cutar da shi ba. To wannan abin da kai kar ka warware wannan abin. Haka ku musulmi kar ku warware masa wannan abin. In mutum ɗaya daga cikin ku musulmi ya ɗauko muku wannan nauyin, to dan zulma ta musulunci, to dole ku kare masa wannan. Ana fahimta? Wata rana ɗaya daga cikin Ummu Aiman, Ummu Aiman yar uwa ce a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin yar Abi Talib ce, yar uwa Sayyidina Ali. Saboda haka sai ta je ta ɗauki kafirin amana, ya zo ine mu ta fakar da shi, ta zaunar da shi, ta zo ta bashi guri, ta zaunar da shi, ta yi kaza. Sayyidina Aliyu da izo da zafin sa ya ce wallahi ta fito da shi a kashe shi, shi sai ya kashe shi. To hankalinta ya tashi, da ta yi dabara sai ta fito daga ɗaki, sai ta kulle shi a ɗakin. Maza maza ya tato gidan manzon Allah. Tana zuwa gidan Annabi a lokacin ba danga, Allahu akbar, Yarsa Fatima ita ta buɗe mai zani haka, sai ta sa ta yi kariya, ta juya baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wanka. To a wannan lokacin Ummu Aiman tana shigowa gidan, sai ta ce ya Rasulallah, ga fa tashin hankali ya taho. Sai ta yi sallama, manzo Allah yana banɗaki, sai ya amsa mata. Da wannan aka ce idan mutum yana banɗaki aka yi sallama ya halatta ya amsa. Da haka da Annabi ya amsa, sai ta ce ya Rasulallah, ga abin tashin hankali, Sayyidina Aliyu dan uwanka gashi can, wani kafirin amana ya zo ya ce in tsare shi, in yi masa kaza, na ba shi amana, na lamunce masa, na zaunar da shi, amma ya ce wallahi sai ya kashe shi, yanzu ya zo ya tsaya da makami, na kulle ƙofar ne na zo na gaya maka. Ya ce ya Ummu Aiman, ki je ki gaya masa cewa duk abin da kika ɗauko na lamani ɗin na mu ma mun lamunce miki, kuma haƙƙi ne akan al'ummar musulmi su kare miki wannan. Da haka ya je ta gaya masa wannan, shine da ya ji daga manzon Allah ne sai ya haƙura. Ina fata an gane. To wannan kaga shi ma idan an sami irin wannan kar ku warware. Kuna fahimta aiko? To duka malaman tafsiri sun yi maganganu. To shine nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo wanda hadisin da na fara nema na karanto shi ɗazu. Wallahu ta'ala alam. Allah madaukakin sarki ya samu dace.
To sai Allah maɗaukakin sarki ce ne.
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا.
Na'am.
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة. إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون.
Allah ya ce wala takunu kallati naqadat gazalaha, kar ku zama kamar irin matan nan da ta warware kitsanta. Nan wasu na cewa kitso, waɗansu na cewa kuma gazalaha ta warware sakarta. An gane ko? Nan wasu malamai sun yi ƙoƙari su faɗi wata mata da suke ce mata Raita. An gane ko? Suna karantowa cewar ita ce wannan mata da take ba ta da hankali a garin Makka, tana da taɓin hankali. To sai ta zo ta samu saƙa, sai ta ɗauko abu ta kama saƙa, ta kama saƙa, ta kama saƙa, ta yi, sai saƙar ta yi kyau ta kai ƙarshe, sai ta ce kai, bari in warware wannan abu. Sai ta dawo kuma ta bi ɗaya bayan ɗaya tana warwarewa, tana warwarewa, sai ta ƙara daɗa yi, sai ta kusa kaiwa ƙarshe, ta kusa ƙarewa kuma ta ce kai, saƙar nan kamar da wani abu a guri kaza ban yi ba kai za, sai ta warware. An gane ko? To kaga rashin hankali ne yasa ta take waɗannan abubuwan. To kar ku zama marasa hankali ku dinga warware mai alƙawuran ku. Kuna fahimta ko? Ku zama kun yi alƙawari kuma ku warware alƙawarin ba ku cika ba. To nan kuma waɗansu malamai suka ce a'a, Allah yana ba da misali ne, kar ku zama kamar mace, kowace irin mace da za ta iya kitso, sai ta yi kitson ta kai ƙarshe haka kawai kuma da kitson da kyansa da komai bai tsufa ba, ko sai ta warware kuma. Yace to kar ku zama irin wannan. Kuna fahimta ai ko? Ma'ana dai tufka da warwara shine ba a so. Ka yi alkawari ka warware, to wannan abun ba a so. Wala tanqudul, haka ne ai, wala takunu kallati naqadat gazalaha, kar ku zama kamar wanda ta warware wato saƙata min ba'di quwwatin ankathan, bayan yayi ƙarfi ya inganta ya cika da cikakkiyar saƙa, amma sai ta zo ta warware. Tattakizuna aymanakum dakalan bainakum, wato sai ku sanya rantsuwar ku ta zamanto ita ce wanda za ta shiga tsakaninku da al'umma. Sai mutum ya rantsuwa ya ce ai na riga na rantse, ni fa ba zan warware rantsuwata ba, ai Allah ya ce wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha. An gane ai ko? Kaga ta zama dakalan, ta zama tsakaninka da wane, ka rantse ka ce ba za ka yi mai aikin alkhairi ba, to kaga kai mar aikin alkhairin kai ka fara shi yafi. Ina fata ana ganewa. Kar ku sanya ta haka, an takuna ummatan, dan kada wata al'umma ta kasance hiya arba min umma, ta fi ribata daga wata al'ummar. Wannan ta samu abu na ni'ima, wannan kuma ta zamanto ta koma baya ba a bata ba. To kar ku yi wannan. Kuna fahimta aiko? Allah madaukakin sarki ya hana mu wannan. Sai ce inna ma yablukumullahu bi, Allah yana jarabtar ku ne da irin wannan al'amura. Wala yubayyinanna lakum, wala yubayyinanna lakum yawmal qiyama, kuma Allah tabbas zai bayyana muku waɗannan hukunce hukunce ranar gobe alkiyama, ma kuntum fihi taktalifun, akan abin da kuka kasance kuna saɓani akan sa. Sai Allah ya ce
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون.
Allah ya ce walau sha Allahu, da Allah ya so, laja'alakum ummatan wahida, da Allah ya sanya ku al'umma guda ɗaya. An gane ko? Cikin mashi'ar Ubangiji da ya so tun asalin al'amura, tun asali, to da Allah ya sanya ku al'umma guda ɗaya. An fahimta ko? Ku zamanto dukkaninku musulmai ne duka, da Allah ya so duk za a zama haka. Ko Allah ba zai iya ba? Ai da ya sa al'ummar da abu ɗaya ne, da duka addini ɗaya muke, domin ya ce kanan nasu ummatan wahida.
كان الناس واحدة فبعث الله النبيين.
Na'am.
فبعث الله النبيين ومنذرين.
Fa ba'atha Allahu an-nabiyina.
فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس عليكم حجة.
Na'am, ya isa ma ba ita bace alaram. Ai kai ƙoƙari ka kawo aya da Allah madaukakin sarki yake cewa a kanan nasu ummatan wahida, da mutane al'umma ce guda nawa? Guda ɗaya. Al'umma ce guda ɗaya. Tsakanin annabi Adam da annabi Nuh sai da aka yi ƙarni guda 10, kuma kulluhum alal islam, dukkaninsu akan musulunci suke. Shine ya ce kanan nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyin, sai Allah ya aiko annabawa. Akwai kira ta Ibn Abbas yake cewa me? Fa ba'atha Allahu an-nabiyina, kafin nan sai ya ce me? Kanan nasu ummatan wahidatan faktalafu fa ba'atha Allahu an-nabiyyin, sai mutanen suka saba, sai Allah ya aiko annabawa. Shine sai suka fara wa'azi, shine tun daga kan annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Amma da daga annabi Adam zuwa annabi Nuhu an yi al'umma guda 10, ƙarni ƙarni guda 10, amma dukansu akan musulunci suke, kamar yadda hadisin Ibn Mas'ud ko Abdullahi dan Abbas ya bayyana haka. Allah ya sa mu dace. To saboda haka kaga ashe Allah subhanahu wata'ala da ya so i tabbatar da mu akan al'umma ɗaya, to da Allah ya tabbatar da mu a haka. Amma sai Allah ya ce walakin yudillu man yasha, Allah yana tabbatar da bata ga wanda ya ga dama, wa yahdi man yasha, kuma ya shiryar da wanda ya ga dama. Ana fahimta ai ko? To a nan gurin idan ka ce Allah yana batarwa da wanda ya ga dama, kuma Allah ya shiryar da wanda ya ga dama, to shine ake samun waɗansu daga cikin mutane suna shigowa irin alƙadariya, suke cewa to in haka ne Allah ya zama azzalimi kenan. Ta ya za a ya batar da wanda ya ga dama, ya shiryar da wanda ya ga dama, kuma ya ce wanda ya batan zai kai shi wuta, kuma wanda i daidai ya kai shi aljanna? Lala kuna ganiya? To kaga wannan kalmar shine sai suka shiga cikinta, suka kutsa, suka dinga yi wa Allah shishigi a cikin al'amarinsa. Amma a nan gurin ai irada ce shar'iyya da kuma kauniya. Irada kauniya ita ce dama can Allah ya kasantar da waɗansu mutane kafirai ne, waɗansu dama asalinsu ɓatattu ne, waɗansu kuma asalinsu menene? Shiryayyu ne. Ina fata ana ganiya. Haka Allah ya riga ya haɗa ya halicci kowane ɗan adam. Da haka Allah subhanahu wata'ala shi yake shiryar da wanda ya ga dama, kuma ya tabbatar da wanda ya ga dama akan ɓata. Domin idan mutum ya ɓata, in Allah ya so ko ya ga dama, sai Allah ya tabbatar da shi akan me? Ɓatan. In Allah ya ga dama sai kuma ya ɗora shi akan shiriwa, kuma ya bar ɓatan ya koma shiriwa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala shi yake da wannan. Wala tus'alunna amma kuntum ta'malun, kuma za a tambaye ku a game da abin da kuka kasance kuna aikatawa ya ku al'umma. Duk abin da kuka yi a duniya Allah sai ya tambaye ku wannan abubuwan da kuka aikata. Sai Allah ya ce
ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم.
Allah ya sake cewa wala tattakizu aymanakum dakalan, kar ku yadda ku riki rantsuwar ku ta zama ita ce za ta shiga tsakaninku da waɗansu ayyukan alkhairi da za ku aikata. Kada ka zo a ce za ka yi aikin alkhairi ka ce na riga na rantse na ce ba zan yi ba. Kuna fahimta? Mun riga mun gabatar da wannan bayanin. Kar ku yadda wannan ta zamanto ta shiga tsakaninku bainakum, a tsakaninku da ayyukan alkhairi. Fatazilla qadamu, sai didiga ku su kauce, su saba, su bi tafarkin da ba daidai ba, ba da subuti ha bayan da tana tabbatuwa. Wa tadhuqul su'a, sai ku ɗanɗana azaba bima sadattum an sabilillah, saboda abin da kuka karkatar da mutane daga hanyar Allah. Wala haka ne ko walakum azabun azim, kuna da azaba mai girman gaske, ita ce azabar ranar gobe alkiyama. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا.
Na'am.
إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce wala tashtaru bi ahadillahi thamanan qalila, kar ku sayar da alkawarin Allah da ɗan kuɗi kaɗan. Ma'ana kun yi alkawarin za ku bayyana wa mutane gaskiya, to ya zama dan abin da kake nema a gurin mutane sa ba za ka faɗi gaskiya ba. An fahimta aiko? Duk abin da ka sani na gaskiya ne to ka faɗe shi, kuma gaskiyan nan ko me za ta jawo maka. An gane ai? Duk abin da gaskiya za ta jawo maka kawai ka faɗe ta. Domin Allah ya ce wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ku ce gaskiya daga gurin ubangijin ku take, ku yi bayanin ta. Saboda haka wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirci. Da haka wannan wajibi a kanmu, kada mu sayar da alkawarin Allah da ɗan kuɗi kaɗan. Wannan duniyar ta sa ka yi shirka, kuma bayan ka yi wa Allah alkawari za ka bauta masa, ba za ka bauta wa shaiɗan ba. Amma yanzu waɗansu suna nan bayi ne na shaiɗan, yanzu suna bauta wa shaiɗan, abin da zai sa su yi kuɗi kawai shi za su aikata. Domin Allah ce alam ahad ilaikum ya bani adama Allah
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين.
To Allah ya ce ban yi alkawari da ku ba ya ku ‘ya'yan annabi Adam cewar kada ku bauta wa shaiɗan. Shaiɗan fa a gare ku ne maƙiyi ne kuma mai bayyana adawa. To dan me za ku zo ku bauta wa shaiɗan? To kaga idan ka saki wannan alkawarin dan kawai ka samu ɗan kuɗin duniya ko ka bautawa wani Allah ba Allah ba, domin wannan Allah ya ɗauki alkawari da mu tun lokacin muna alamin zarra, ana ƙwaya muka haɗu, Allah ya tara mu gaba ɗaya a tsatsan annabi Adam gaba ɗaya, Allah ya tayar da mu, ya yi alkawari da mu cewar lallai ba ni ne Ubangijinku ba, muka ce kai ne Ubangijinmu. Karfa ku zo duniya ku zo ku yi shirka da ni, idan na tambaye ku a ranar gobe alkiyama ku ce ai iyayenmu ne muka ga sun yi shirka mu ma muka yi. Karfa ku zo ku yi wannan. Muka ce ya Ubangiji ba za mu yi ba, mun yadda kai za mu bauta wa, kai ne Ubangijinmu kai kadai. Muka yi wannan alkawarin tsakaninmu da Ubangiji. To kar ku warware wannan dan neman kuɗi kaɗan ku je ku yi shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Allah Maɗaukaki sarki ce wala tashtaru bi ahadillahi thamanan qalila innama indallahi huwa khairun. Haka ne, lallai kadai abin da yake gurin Allah to shi yafi zama alkhairi lakum a tare da ku, in kuntum ta'lamun, in kun kasance kun san wannan. To sai mu karasa aya ta ƙarshe da za mu tsaya a kanta. Na'am.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق.
Na'am.
ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Allah ya ce ma indakum yanfadu, duk abin da kuka mallaka kuka tara a hannunku zai ƙare. To kar wannan abin da kuke ku tara isa ku je ku dinga yin tsafi. Yanzu waɗansu da tsafi suke ganin za su yi kuɗi. An fahimta aiko? Da tsafi su yi wa aljanu biyayya, su yi duk abin da za su yi su kauce wa Allah kawai don su samu nasara su samu kuɗi. Allah ya ce ma inda kum yanfadu, duk abin da yake hannunku da kuke tare da shi yanfadu zai ƙare. Wa ma inda Allahi baq, abin da yake gurin Allah na lada kuwa ba zai yanke ba, ba zai yanke ba, baya karewa, yana nan tabbatacce ne. Allah yake cewa wala najziyal ladina sabaru, wanda suka yi haƙuri akan bin Allah za mu sakanka musu bi ahsani ma kanu ya'malun, da mafi kyawun abin da suka kasance sun aikata. An gane aiko? Za mu yi musu ninki biyu, mu ba su a nan duniya kuma mu ba su a lahira. An gane ko? Shine faɗin Allah da ya ce man amila salihan min zakarin aw untha, wanda za mu tashi akan ta kenan gobe idan Allah ya kai mu. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a cikin lada. Wanda muka kuskure Allah Ubangiji ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Amin.